Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu kamanceceniya da abin da ba addinin mu bane. Bridal shower addinin ki ne? Bridal shower al'adar ki ce? Bayar Allah, ina ka samu bridal shower? Let's talk about bridal shower tukunna. Al'adar mu ne? Addinin mu ne? It doesn't belong to us. Shine na farko. Abu na biyu, a musulunce abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana nuni da shi a biki shine simple dundufa da bai fi kiɗan ƙwarya ba. Babu ɗauka da waya, babu komi. Ku mata ya mata is allowed, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsinewa ihu guda biyu, ya tsinewa tsawa, what do you call it? Ihu, za ku shell ihu, what, guda biyu: kukan mutuwa mai "Wayo Allah" da kiɗi gagagan gagagan na ganga ko na kiɗi dai da za a ji irin sound ɗin da ake yanzu nan, a nemo su Gwanja, a nemo su waye, a ta faman nan. Kuma irin wannan kiɗin ake yanzu, a ta rawa har fitan hankali. So you should know, a al'adarmu na Hausa Fulani akwai abubuwa masu kyau a ciki. In ko ya dace da addini, is allowed. Mun gane? In ya dace da addini, is allowed. Kunya, mun san Hausa Fulani da kunya, in ba yanzu aka zubar da shi ba. Amma za a zo ne, za a je kin cire riga, wani za a ɗauke ki a fita da shi, ai ta yawo da ke lungu lungu, sako sako, kwaro kwaro. Kuma in kika ce wata dan mugunta ma, in an ce kana shiga da wayan, za ta bi kasa kasa tana ɗauka gidan ta fito da shi. Mun gane? So mu yi abin da ya dace da al'adarmu da addininmu, don Allah. Mun gane wannan? Allah ya samu dace.